Magana ta farko, waɗanda suka saurari, akwai abubuwan da ba mu cika magana a kansu ba, amma akwai abubuwan da dole musamman malaman addini su yi magana a kansu, ba don komai ba sai saboda abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce: falaula kana min alquruni min qablikum ulu baqiyatin yanhauna 'anil fasadi fil ardi illa qalilan mimman anjayna minhum. To ɗaya daga cikin da ke sa Allah ya sassauta mana masifa a ƙasa shine idan ɓanna tana faruwa, to a samu wasu su yi magana akan ɓanna, musamman wasu matsaloli na lokacin da zai bayyana zalunci ƙarara, a yi shi a ɗaiɗaikun mutanen da duk duniya za ta gamsu wannan zalunci ne, amma da masu hankalin cikinmu da masu ilimi da kowa ya ja baki ya shiru ya kasa cewa wannan abin zalunci ne, to yana tabbatar muku akwai matsala. Kuma abin da Allah ya faɗa mana cinin wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bi zulmin, Allah ba zai taɓa hallaka mutanen wani gari saboda zalunci ba, wa ahluha muslihun, alhali mutanen cikinta suna ƙoƙarin yaya za a yi gyara a cikinta. Wanda suka saurari firar da aka yi a shekaran jiya, ko jiya ne, shekaran jiya ne, amma ina ganin jiya firar tafi yaɗuwa, da waccan yarinyar ta Sakkwato da suke kiranta Hamdiya a Barkata Family, tana daga cikin firarrakin da inda kana da imani ka saurari abin da ya faru, za ka fahimci cewa yarinyar nan koda ta yi kuskure da kuma matakin da aka ɗauka a kanta, zalunci ya shiga ciki. Wanda wannan ita ce maganar da ta yi ta asali. A yi haƙuri.
Ahmad Ali, a matsayinka na mai hankali, a matsayinka na mai ilimi, a matsayinka na shugaban da Allah ya ɗora wa shugabanci, a matsayinka na uba, musulmi kake, ka san gaskiya. A matsayinka na namiji.
Wannan maganar da ta faɗa, a matsayinsa na uba, a matsayinsa na musulmi, a matsayinsa na mai ilimi, a matsayinsa na shugaba da Allah ya ɗora wa nauyi, mu yi adalci tsakaninmu da Allah, a cikin waɗannan kalmomin na farko akwai cin mutunci a ciki? Eh, ɗaya kenan. To bari mu ƙarasa biyu.
Za ka ji a ce wani ya tsallako cikin gidanka, cikin ɗakinka, ya kwanta da matarka ta sunna a gabanka, kai ma da zuciya a kirjinka, ya za
Sai ta ce ya zai ji? Mutanen nan mutanen ƙauye ne, suna rayuwa a location ɗin da yake da alaƙa da tsaro. Ni na san abin da ke tafiya. Kana iya ganin 'yan bindigan nan a wasu location suna iya zuwa gari su tattara mutanen garin, suna da gona, su ce a ji a yi mai ka yi musu aiki, kuma ba maganar biya, sai ka je. Yanzu cikin waɗanda kwanan nan yanzu ake magana an sako daga wajejen Birnin Gwarin nan, ai za ku ji cewa da aka yi fira da su akwai wanda shekararsa 1 da wata 2 a hannunsu yana riƙe. To maganar da take faɗa inda matsalolin shi yasa kullum muke ce muku a zo a yi sulhu, a san yadda za a yi. Wanda ke rayuwa da mutanen nan, ariyar da suke, suna iya shigowa garinku da bindigogi su zo su yi sayayya su koma inda za su fito. Su suke ganin bala'i, ba kai da baka ganin su ba. Eh, kaga yaro ɗan shekara 12 bai iya karatun boko ba, bai iya karatun islamiyya ba, amma ka gan shi da bindiga AK-47. Su kuma waɗanda suke rayuwa a area nan suna ganin ma idansu haka. Wadda haka wannan shine, amma bari mu ƙarasa ji mu ji.
Ya za ka ji a matsayinka na uba, namiji ya tsallako a gabanka ya kwanta da ƴarka? Shin ka taɓa kwatanta irin abin da waɗannan bayan Allah suke ji? A ce akan abin da yake faruwa a ƙauyukun nan babu wani naka da ya taɓa zuwa ya yi musu jaje. Sabon Birnin Gobir ƙaramar hukuma ce a local government Wurno, babu wanda bai san da zamanta ba, domin kuwa a Sabon Birnin Daji ko, sorry, babu wanda bai san da zamanta ba, domin kuwa an kawo akwatin zaɓe kuma an yi zaɓe a mazaɓar. An yi zaɓe a mazaɓar. Wallahi tallahi.
To wannan shine maganar da aka ce ta yi zagi saboda tashbihin da ta yi, ta ce ya ƙaddara irin abin da iyaye ke ji Da 'ya'ya idan aka keta mutuncin 'ya'yansu. Yanzu ku ɗauki kwanan nan abin da ya faru da sarkin Birnin Gobe. Yanzu maganar fa a haka ta tafi. Hatta maganan ina gawar sarkin Birnin Gobir take an batta, sai dai salatul ga'ib aka haɗu. To muƙaddara yanzu irin yadda ta faɗa, a ce mahaifinka ne a ƙasar da kake rayuwa mai sarauta irin wannan ya yi mutuwar da inda ko gawar sama babu labari, sai dai haƙura kawai aka yi masa salatul mai, ya za ka ji? Shi ne abin da take ƙoƙarin. Ba ma goyon bayan mutane su fito su ci mutuncin shugabanni ko su aibanta su. Kowa ya san muna faɗa da wannan. Amma maganganun da te tun da ku kuka yadda da cewa tsarin ƙasar na farko akwai adawa, ko ba haka suka faɗa ba? Akwai adawa a siyasa, su suka yadda da wannan tsarin. Mu da ma musulunci ba mai yadda da shi ba. Sannan su suka yadda da cewa akwai yancin mai albarkacin faɗar mai, ba haka suka faɗa ba? Ai ba ni na faɗa ba, su suka ce akwai wannan tsarin a ƙasar. To sai dukkan masana sai su auna su gani. A dukkan maganganu da na bibiya na masana, abinda suka ce, wannan yarinya a dokar ƙasar ba ta yi faɗa abin da ya fita daga wa ba, daga tsari ko ƙa'ida. Amma ina so mu yi adalci ne, bari mu.
Billahi la ilaha illa huwa, da a ce ina ɗaya daga cikin matasan da ke mulkin wannan ƙauyen, a duk lokacin da hakan ta faru Sakkwato zan shiga in je mene. Akwai gidaje guda 500 da ake da su a Sakkwato, ana rarraba ma'aikata, akwai waɗanda babu kowa a cikin. Allah ku je ku balla su ku ku zauna. Idan aka gaji da ku a baku masauki.
Daga cikin laifin da ta yi shine ciwon da ta yi gidajen da aka gina sama da 500 ga 'yan gudun hijira suna zaune ba su da gurin da za su zauna. Ba gidan gwamnati inda gwamna yake zaune ba ta ce a je a yi mai a ɓalla. A'a, wancan gidajen da aka gina can ta ce a je a yi mai, a je a shiga. Kai muƙaddara cewa ma da maganar da ta yi tashbihi, amma ka sa maganan ababi na adalci cewa in shi ne aka ce an irin abin da ake na keta mutuncin iyalan wasu, a matsayinsa na mai ilimi, mai hankali, shugaba, shi fa ba fa wannan abin da take maganar abin da bala'i idan suke gani ba yake gani. Wannan maganar ta faɗa ta cancanciwa wannan hukuncin. Ku je ku saurara ku ji abin da ya faru. Ta ba mamaki wani yana iya cewa to ai an saurari nata a matsayin ta ba da labari, ko su ma ai daga ɓangaren su a yi me a saurara. Duk wanda ya ce bayanin da ta yi ba haka ba ne, kawai ya fito ya ɗauki ƙur'ani ya rantse da Allah ya ce ƙarya take, shikenan kawai. Amma maganar da ta faɗa cewa an je, ya za ku zo ku saka 'yar mutane a tsarin da ku kuka yadda kuka ce akwai adawa a ƙasa, akwai faɗan albarkacin baki, sannan a abin da ta faɗa a dokar ƙasar sun ce bai saba ma doka abin da ta faɗa ba, don tasbihi ta yi. Mun karanta da ku a Shifa, balaraban ƙauye ne izo isiyawa da annabar raƙumi, za a yi bashi dabino. Annabi ya ɗauka yana da dabino a cikin gida, sai ya shiga sai ya ga babu. Yana fitowa sai ma balaraban ƙauye bayani, ya ce to kai bawan Allah, na ɗauka fa akwai dabinon nan a ciki, na je na duba na gaba dabinon nan. Sai kawai balaraban ƙauyen ne ya ce wa ga darahu, wayo Allah, an yaudare shi, an ci amanar shi. Dala maganar da ya faɗa da maganar da ta faɗa, ita in ta faɗi wannan maganar akwai wanda zai ce ta yarda ta ban musulunci? Amma wani ya kalli manzon Allah ya ce wa annabi wa ga darahu, wayo Allah, an yaudare shi, an ci amanar shi. A sahabbai suka taso suka ce kai baka san wa kake faɗa wa'annan maganganun ba, manzon Allah ne. Lokacin da annabi ya ga ba zai fahimta ba, tunda mutumin ƙauye ne, sai annabi ya sake mai bayani. Da aka ƙara mai bayani ya ƙara cewa ga dara, wayo Allah, an ci an yaudare shi, an ci amanar shi. Eh, to sai annabi ya tura da sahabbai suka taso, mai annabi ya ce cewa da uku ƙyale shi, fa inna li sahibil haqqi maqalan. In mutum yana ganin yana da haƙƙi akan abu, yana da dama yayi mai kenan. Inda duk suke fama da irin wannan bala'in da matsalar tsaro, in sun zo sun yi magana a ƙyale su, suna da damar su faɗa abin da ke damun su na matsala. Da'uhum fa inna li sahibil haqqi me maqalan. Shi manzo Allah turawa ya gidan wata mata ya ce aje in tana da wannan dabinan a bata.
A ba Annabi. Aka karɓo, Annabi ya bashi abin da suka yi alƙawari har da ƙari ma. Ba su rabu da manzon Allah ba sai da ya ce wa Annabi jazakallahu khairan. Eh? To kiran da nake yi zuwa ga 'yan siyasa, ku yi ƙoƙari ya zamanto 80 cikin 100 ko 90 cikin 100 ku daina karɓar shawarar wanda zai zo ya ba ku shawara. Da zarar matsala ta faru a ce ai kamawa ne, ai kullawa ne, ai karyawa ne, ku daina yadda da wannan shawara. Ku yi ƙoƙari ku dinga tunkuɗe mummunan abu dawa, don abin da suke zargi ganin suke yi kamar wani ɗan siyasa ne ya sata. Amma gaskiyar magana, wannan abin da aka yi tsakani da Allah, ko da yarinyar nan a kaddara ma kuskure ce, a kuna ji a labaran da take bayarwa abin da ya faru da ita bayan zuwa gidansu da aka yi da cin mutuncin wasu wanda suke da alaka da ita. Yaya za a yi wani yana jami'in gwamnati ya zo yana kallanta yana cewa ita ma zai mata fyaɗen da take cewar an yi da wasu? Kenan kaga zai yi fyaɗe ya mata bidiyo, sannan kuma su yaɗa ta je ta ba da labarin abin da take faɗa cewa ana yi. Wannan fa wai jami'i ne nawa? Na tsaro, kuma na ƙasa, wanda aka ɗauke shi aiki. Kenan abin da take kilemin cewa ma 'yan bindigan na yi, in dai har wani zai iya faɗa cewa zai yi da ita ta je ta labari, kenan su ma suna abin da wa'yancan ɗin suke yi. Eh, kun zo kun saka rayuwar yarinya cikin matsala, tana ya mace. Eh, abin da ya kamata a ce an yi, ko da kuskure ta yi. Kuma wannan 'yan siyasa gaba ɗaya, shawarar da muke baku, ku ɗauke ta. In mutum ya muku abu wanda yake ba min kyau ba, to ku yi ƙoƙari ku tunkuɗe mummunan abu dawa da kyakkyawan abu. Wannan shi ke nuna ƙwarewar mutum da gogewarsa akan lamarin siyasa. Yanzu kwanaki ai kun san rigimar da ta taso a nan Kaduna tsakanin Ɗan Bilki Komanda da mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Uba Sani, wanda na bincika kun ji ya barranta kansa da abin da ya faru a farko cewa bai da alaka da shi, wallahi bai sani ba. Amma da Allah daga baya kun ga Ɗan Bilki Komanda ya ci gaba da zagin. Eh, Lala, kun ga ya ci gaba da zagi yanzu? A'a, wannan daban, kaje shi. Kun ga kuma inda gwamna ya fito yana rigima da shi, bai da ikon ya ce a je a kamo shi ko a mai kaza, ko bai da iko? Yaushe ne Allah zai maka mutunci ya mai da kai babban mutum, eh, ka dawo kana rigima da wanda yake in duk sanda da aka yi rigima shi darajarsa ita za ta ɗagu? Eh, ko kuwa yanzu wannan abin da aka yi, waye darajarsa ya ɗagu? So muna ba 'yan siyasa shawara, ku daina yadda da shawarar. Kaga wannan shi ke nuna maka goge wadda shi mai girma Sanata Malam Uba Sani yake da shi. Ba inda zaka ji ya kira sunan Ɗan Bilki Komanda ko an yi wata rigima ko an yi wata hayaniya ko ya ce a je a kama shi. Amma dan Allah yanzu ya ci gaba da zagin? Eh, ko kotu bai kai shi ba, ko police station ba a je da shi ba, ko 'yan sanda bai kira mai ba. Amma dai tun da kaga ya juya daga wancan atakin din ya dawo yana yabo, kai ka san cewa kyakkyawar mu'amala aka mai ne. An masa mu'amala ne da idfa billati hiya mi ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatu. Saboda haka wannan mu shine shawarar da muke ba 'yan siyasa. Ba na tsammanin a duk Sakkwato a malamai kuma irin waɗannan maganganun da yarinyar nan ta aka yi mata wannan, wallahi na tabbatar da a siyasance, a harkar tsaro, akwai waɗanda sun yi maganganun da ya fi na yarinyar nan. Amma dan Allah, me yasa ba a ji an musu irin abin da aka yi ma yarinyar nan ba? A malamai na san akwai masu magana banda 'yan siyasa, amma duk ƙasar nan ka duba ka gani abin da aka yi ma wannan yarinyar, wanda sun yadda cewa hatta dokar ƙasa yin hakan ya saba. Saboda haka muna kira zuwa ga jami'an tsaro. Akwai mutanen kirki da yawa, musamman za ka ga ɗaya daga cikin waɗanda suke iya ƙoƙarin su gurin kiya wannan, akwai jami'an tsaro ta hukumar farin kaya ta DSS. Gwamna kai tsaye, dan yana gwamna a jiha, bai ba su umarnin cewa su ci mutuncin wane su wulaƙanta shi, ba sa yarda da wannan. To su ma ragowar jami'an tsaron muna ba ku shawara ga wanda zai zo ya shekara 4 ko 8 ya tafi, kada ka bari wani ya zo ya sa ka yi abin da duniyar ka da lahirar ka za ta samu matsala. Amma wannan abin da aka yi tsakani da Allah ba daidai ba ne.
Kuma 'yan siyasa da shugabanni, ku daina yadda wasu na ba ku shawara a jihohinku kuna ɗaukar waɗannan matakan. Ku daina yadda kullum ana ci gaba da ƙara haɗa ku rigima dawa da mutane. A'a, mutum ƙoƙari yake yi ya yi me ya sasanta. Yanzu lokacin da aka zo ta fito ta yi wannan bidiyon, da kiranta suka yi, suka ba ta wani abu, aka ce matan da ta je ta tara ɗin nan, ta je da Allah ga wani abu na jin kai ta raba musu. Dan Allah, an warware rigimar nan ko ba warware ba? Eh, ka zama
An yi fira da shi. Ina son gwamnati, ƙungiyar gwamnatin Sokoto. Akan cewa duk abin da ya shafi wannan yarinyar, wallahi sai sun kai shi ƙarar kotun duniya. Ta hukunta mugayen munanan laifuka da suke saboda cin zarafin da
To wannan shawara ne da kuma nasiha zuwa ga 'yan siyasa. Dukka Allah ya sa kuma su ji wannan shawarar tamu a matsayinmu na masu karantar da addini, kuma su karɓe ta, su yadda da ita, za su zauna lafiya in sun yi haka. Eh, akwai wani labari da wani malami yake ba cewa akwai wani malami ne ya hau ya zazzagi wani shugaba, sai da ya gama bayani a kansa, an zo ana meeting ɗin security ya za a yi da shi, sai ga wani malami ya shigo. Yana shigowa sai ji ana maganan a ba da umarnin aje a kamo shi. Sai ya ce a'a, ba haka ya kamata ku yi ba. Da har shi wancan ya ɗauki zafi, ya zai ci mutuncinsa, ya zai masa kaza. Ya ce ku ba ku gane kan yadda abubuwa suke ba. Wani ma kaga yana wata tada ƙuran, shi ma cikin ƙura yake ne. Eh, sai ya ce kawai ai abin da za ku yi, kumai kaza, kumai kaza, kumai kaza. Ana ba shi umara, aka ba shi wasu abubuwa, shikenan fa rigimar ta mutu ba. Sai gashi wanda ya je zagin kuma shi ya dawo ya warware me. Eh, ka gani? To yan siyasa ya kamata dan Allah su daina ɗaukar shawarwarin wanda zai so ce ku kama wani, ku ɗaura wani, ku kashe wani. Amma in an yi wa mutum mu'amala mai kyau, an yi ƙoƙari wajen tunkuɗe mummunan abu da kyakkyawa, in bai bari, to kaga wannan kuma wani abu ne na daban. Allah ya sa su ji, kuma Allah ya sa su yadda da wannan ainihin wato shawara da muke ba su. Kullum ɗan siyasa ya yi ƙoƙari shugaba ya rage ma kansa maƙiya ne, ba ƙara maƙiyan ba. Shi ne abin da ya kamata a ce shugaba na kirki ya yi. Magana ta ƙarshe da zan yi, wani abu ne da na ga yana faruwa a social media, amma ban san yaushe ya faru ba kuma ya aka yi ya faru. Amma ni abin da zan yi, zan ja hankalin ɓangarorin guda biyu. An faɗa min cewa yanzu da mutanen Nijar da mutanen Najeriya an koma zage-zage a social media. Haka aka ce mu, haka ne ko? To ban san yaushe matsalar ta faru ba. To ina so ƴan uwanmu na Nijar da kuma mutanenmu da ke Najeriya ya kamata su fahimci wani abu. Na farko, akwai abin da Allah Maɗaukakin sarki ke ta wal jari zil qurba. Ko gida kake da shi, lala idan kana da makoci na kusa da kai, waye a haƙƙo idan abu ya taso ba shi ba akan wal jaril junubi, makocin da yake wa yake nesa. Nijar tsakanin mu da su akwai makotaka, shi yasa zaka ga babu wani bala'i da zai faru a Najeriya face sai Nijar ya shafe ta, ba wani abu da zai faru a Nijar face sai ya shafi wa Najeriya. Sun auro, mun aura, sun shigo, mun yi me, mun shiga. To su fahimci mu duka ɓangarorin guda biyu. Ita magana ta addini fa ta fi ƙasa, wanda galibi daga nan zaka ga da wuya ma ka ga boda tsakanin Najeriya da Nijar. Mafi yawancin mutanen harshen su ɗaya, Hausa suke magana da shi, al'adar su ɗaya, addinin su ɗaya. To dan Allah, shawarar da muke bayarwa, mu fahimci yadda Allah madaukakin sarki ya ce innamal mu'minuna ikhwatun, mu'minai ƴan uwan wa? Ƴan uwan juna ne. Dan Allah muna roƙo da mutanen Nijar da mu daga nan Najeriya, duk da na san da wuya ka ga wasu waɗanda suke masu ilimin cikin nan ɓangaren da masu ilimin can ɓangaren, to har waɗanda ma ba masu karatun ba, muna jan su su fahimci cewa dan Allah ‘yan uwantaka ta addini ta fi kowace ‘yan uwantaka. Yanzu Malam Sha'aibu, yanzu idan ba mu haɗa komai da shi ba, addini muka haɗa, amma sai ga wani ɗan uwana, watakila uwa ɗaya uba ɗaya muka fito, eh, amma shi kuma ba wa ba, Ba musulmi ba ne. Kun san Allah ya lizimta min in fi son Malam Sha'ibu sama da wancan wanda muka fito uwa ɗaya uba ɗaya saboda ƴan uwantaka tawa ta addini. To su fahimci wannan addinin da ya haɗa mu ba ƙasa ba ya fi komai muhimmanci har a gurin Allah. Da haka in ɗan Nijar ya kafa kyamara ya kalli mutanen da ke Najeriya ya ce kaf Allah ya tsine musu tun daga farko har ƙarshe, kaga duk wani mutumin kirki da ke ƙasar yayi mai. To haka kuma idan aka samu wani daga Najeriya shi ma ya kafa kyamara ya ce kaf duk wanda ke Nijar shi ma Allah ya yi mai. Sannan wannan da'awa ce ta jahiliya. A ji tsoron Allah duka ɓangarorin guda biyu, a bar waɗannan abubuwan, ba daidai ba ne. Ai za ka ga harkar kidnapping da ta fara, daga ina ta fara? Ba daga Najeriya ba? Amma saboda mujawara, makotaka, abin ya shafi Nijar ko bai shafe ta? Ya shafe ta. Maganar Boko Haram da ta fara, daga ina ta fara? Amma daga ba abin ya shafi Nijar ko bai shafe ta ba? Don su fahimci duk abin da ya shafi can yana iya shafan nan, abin da ya shafi nan yana iya shafarwa, yana iya shafar can. Dan Allah ina kira zuwa ga 'yan Nijar da waɗanda suke nan ɓangaren, mu shagaltu da wayewa da mutane kai akan abin da ke damun yankunanmu da ƙasashenmu. Zai fi zaman mana alkhairi da yin addu'o'i sama da tsayawa a ita wa'annan zage-zagen. Wannan kira ne, Allah kuma ya sa duka ɓangarorin aji wannan kiran. Allah kuma ka zaunar da ƙasanmu lafiya. Allah ka zaunar da ƙasanmu Najeriya lafiya, sannan Allah ka zaunar da ƙasanmu wa Nijar lafiya. Duk wani ɗan Najeriya da ke rayuwa a nan yankin yana jin cewa bai da wata ƙasa ta biyu sama da wa? Sama da Nijar. To duk kuma ɗan Nijar haka ya kamata ya zama, yana ji bai da ƙasa ta biyu banda da Nijar sai wa? Sai Najeriya. To muna roƙon Allah ta'ala da wannan ƙasar tamu Najeriya da Nijar duka, Allah ka zaunar da mu lafiya. Yadda muke addu'a da fatan alheri ga shugabanninmu, Allah ka yi riko da shugabannin ƙasar Nijar, Allah ka ɗora su akan daidai. Fitintinin da ke damun mu nan, Allah su ma ka yaye musu dan tsarkin sunayensa. Wayannan su ne maganganun da zan faɗa. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.